Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake karanto muku littafi mai suna Zaina Zain, mallakar Jamila Umar Janab. Zafira ta sauke taguminta tana faɗin, ina zani na barki ukuti cikin wannan hali? Ni kaina da ba ni bace mijina ya aikata wa wannan lamarin, ina jin ɗacin dawowar yarinyar nan gidan nan. Baki ji zuciyata ba. Murmushin da ya fi kuka ciwo Zaina ta saki, bata yi magana ba. Daman an ce hawaye samun waje suke yi, in bala'i yayi bala'i kukan ma neman sa kake ka rasa. Karfe 12 da wani abu na rana, su Hajiya Maimuna da Hajiya Batula da Dina suna zaune falon gidan Alhaji Tsoho. Tabawa ta cika gabansu da kayan ciye-ciye da shaye-shaye. Hajiya Mama na gefe zaune, ta fito suka gaisa da Hajiya Maimuna da Hajiya Batula. Ba shakka kam Hajiya Maimuna ko Hausanta baya fita. Da ka ganta ka san daga can ta fito. Dina kuwa tana gefe ta lafe kan kujera. Tana latsa wayarta, ta ci wata doguwar riga baka wacce ta ɗan kama ta kaɗan. Sai ta yi rolling ɗin kanta da baƙin gyalen a bayar, ta ƙara ƙiba da fari, daga gani cikin ya karɓe ta. Hajiya Mama sai kallonta take tana mamaki. Da ƙyar ta iya ɗaga baki ta gaida Hajiya Mama, shi ma sai da Hajiya Maimuna ta yi mata magana. Bayan sun sha ruwa ne Hajiya Mama ta yi musu jagora ɗakin Alhaji Tsoho, suka shiga suka gaisa. Sai lokacin Hajiya Maimuna ta ƙara ganin ƙimarsa sosai, take kuka tana ta godiya. Alhaji Tsoho ya ce kar ta damu, ba komai. Kallon Hajiya Mama yayi yana faɗin, Aminatu, ki raka su can gidan Usmanu su ga inda za ta zauna. Kai Hajiya Mama ta gyaɗa cikin alamun gamsuwa. Kallonsa ya koma kan Dina wacce take ta ƙare ma ɗakin kallo tana wani taɓe baki. Alhaji Tsoho ya ce za ki zauna gidan iyayen Zainullahi kamar yadda na faɗa daga farko. Ina so ki san wani abu, za ki zaman neman gafara Allah ne da kuma jiran wa'adin haihuwar cikinki. In kika haihu ni kuma na tabbatar da tsarkinki, zan ɗaura miki aure da Zainullahi, amma kuma baya nufin za ki ƙara wata hulɗa makamanciyar wacce kuka yi da juna a baya, matuƙar kuna so ku halasta auren naku. Kai su Hajiya Batula ke gyaɗawa alamun gamsuwa. Dina kuwa kai ta yadda ƙasa tana faɗin, insha Allahu Alhaji, na gode. Kai ya gyaɗa kafin ya sallame su, suka yi sallama kan cewa daga can za su koma domin ba kwana za su yi ba. Da farko motar da suka zo da ita wata katuwar jeep Hajiya Mama za ta shiga. Sai ga Haddir ya dawo daga asibiti. Hajiya Mama na ganin shi ta ce su bari shi zai kai ta. Sai su bi su a baya, ko gidan bata bari ya shiga ba. Ta gaya mai abin da ke faruwa. Kallon kallo suka yi tsakaninsa da Dina kafin ya ɗauke kansa. Motar ya koma, Hajiya Mama ta shiga, ya yi ribas ya fice daga gidan. Su ma suka shiga mota suka rufa musu baya. Suna zuwa a falo suka iske Nene da Zainab. Umma kuma tana ɗakinta. Nene ce ta miƙe tana musu sannu da zuwa. Direban su kuma yana ta shigo da uban akwatuna kamar za a buɗe shago. Kusan rabin kayanta Dina ta kwaso, mamaki ya kama Nene da Haddir. Zainab kuwa Dinar take ƙare ma kallo, ganin tana ta bin wani falon nasu da kallo, tana wani yamutsan fuska. A cikin zuciyar Zainab ta ce, kan uba wannan ai ƴar bariki ce. Saman kujerar falon suka yada zango suka fara gaisawa da Nene, sai ta umarci Zainab da ta kawo musu ruwa da abinci. Hajiya Batula ta ce ba za su sha ba, sun sha daga can gidan Alhaji Tsoho. Hajiya Mama ce dai suna zuwa ɗakin Umma ta shiga, tunda ta tambaya aka ce tana ciki. Zuwa ta yi ta ce ta fito. Ba yadda Umma ta iya, dole ta bayan Hajiya Mama, haka ma Zafira suka bar Zaina ita kaɗai cikin tsinkewar zuciya. Sun iso falon daidai lokacin da Hajiya Maimuna ke faɗin, ni ce ƙanwar mahaifiyarta daga Sudan. Sunana Hajiya Maimuna, ke ce mahaifiyarsa? Nene na shirin ta yi magana, Umma ta yi saurin faɗin, eh ita ce, sannunku da zuwa. Ɗagowa ta yi tana kallon Umma, kana suka gaisa, Nene kuwa bata samu wa bakin magana ba. Hajiya Maimuna ta ce mahaifinsa baya nan ne? Nene ta ce eh ya ɗan fita ne. Hajiya Maimuna ta ce Allah sarki, mun fa gode, Allah ya saka da alheri, sai haƙuri duk da abin ba daɗi, amma tunda an samu fahimtar juna shikenan. Ga Dina nan mun kawo muku, ku ɗauke ta tamkar ‘yarku dan Allah, kada ku ki saka mata ido, duk abin da ya kamata dan Allah a kwaɓa mata. Ɗa na kowa ne, mugu ne sai mai shi. Ta faɗa kamar ta yi ƙwalla, Nena kaɗai ta amsa da insha Allahu. Umma da Zafira kuwa Dinar suke ƙare makallo ganin ko a jikinta sai ma latsa wayarta take yi. Hajiya Mama ce ta kalli Nene tana faɗin, Nene ku kai ta masauki mana.
Miƙewa Nena ta yi tana faɗin, "To Hajiya Mama, na ɗauka za su ci abinci ne." Hajiya Mama ta ce a kai musu cikin ɗakin. Da sauri Hajiya Batula ta ce, "Mun gode wallahi, muna kan hanya ne, yanzu za mu koma." Hajiya Mama ta ce, "Ayya, ba laifi." Nena ce kan gaba suka bi ta a baya, bayan Hajiya Batula ta kalli Diran tana faɗin, "Taso mana Dina." Miƙewa ta yi tana gyara zaman ƙaramar jakar hannunta kafin ta ce, "Kaya na fa, nan zan bar su uwata?" Yadda ta faɗi uwata ɗin gatsal ne ya ba masu Umma mamaki. Hajiya Batula ta ce, "Za a shiga da su mana." Da sauri Hajiya Mama ta ce, "Je ki, za a shiga da su." Ba yadda za ta yi, haka ta bi bayan su zuwa cikin ɗakin. Suna shiga Hajiya Mama ta kalli Zainab tana faɗin, "Ke Zainab, da ke da Zafira ku je akwatunan nan ku kwaso mata shi." Dukkansu ba su so ba, suna tura baki suna komai, suka ja su suka shigar mata da su, wajen akwatuna shida fa ta zo da shi. Ko da suka shiga sun iske suna ta mata faɗa da nasiha. Nena daman tuni ta fice, dukkan su falo kowa ya dawo ya zauna. Su Zafira da Zainab sun buga tagumi, Umma ta yi zuguɗi, Nena ma haka. Haddir na gefe zaune yana latsa wayar Zain, ya tura mai saƙon zuwan su Dina. Sai shi kuma ya mai saƙon Abba na gida, ya ce a'a. Cikin sauri ya ce, "Gani nan zuwa." Hajiya Mama ta kalli su Umma tana faɗin, "Ina baban nasu ya je ne?" Nena ta ce, "Bai faɗa mana ba, ya dai ce zai fita, direbansa ya ɗauke shi ila ofis ya je ko akwai wani abu da ya taso masa." Hajiya Mama bata ce komai ba, sanin ta sani kawai yana guje ma haɗuwa da su Hajiya Batula ne. Yana jin kunyar a nuna shi a matsayin mahaifin Zain. Ita kuwa Dina ko a jikinta yadda ka san cikin ɗan sunna ne ba na shege ba. Hajiya Batula ma basu jima ba suka fito za su tafi, su Umma suka miƙe suna musu sallama. Ba wacce ta raka su waje sai Nene. Hajiya Maimuna tana ta godiya da kuma roƙonsu alfarmar su yi haƙuri. Tana yi tana sharar ƙwalla. Nene ta ji tausayinta sosai. Hajiya Batula kuwa bata ce komai ba, sanin dai Dina ba 'yar goyo bace a ko'ina, sai ta nuna ba ta da tarbiyya. Motar su na barin gidan na Abba na shigowa. Kila ma sun haɗu a hanya, yana shigowa falon ya gansu tsaye cirko-cirko. Ganin Hajiya Mama ya tabbatar da koma meye, cikin ladabi ya gaishe ta. Ta amsa tana kallon su Umma lokaci ɗaya tana faɗin, "Wai ina yarinyar nan Halima ne? Tunda muka shigo ban ganta ba." Umma ta ce, "Tana ɗaki na can, na ce ta koma tunda ɗakin nasu ya zama na zaman wata." Hajiya Mama ta ce, "Haka ne, amma ita ma Alhaji ya ce ki maida ta gidan mijinta. Zai fi zamanta a nan Fatima. Sai fa haƙuri, abin da ya faru ya riga ya faru, in muka sa haƙuri komai zai wuce ne." Da sauri Umma ta miƙe tana faɗin, "A'a Hajiya Mama, wannan karan ba gaddama ba ko jayayya da umarnin Alhaji Tsoho zan yi ba. Na riga na yanke shawarar raba auren Zainullahi da Zaina." Dam dam gaban Zaina da ke makale a ƙofar ɗakin Umma tana jin abin da ke faruwa a falon. Sannan kuma haka gaban Zaina ya yi wannan bugawar lokacin da yake sawo kansa falon ne. Abba, Hajiya Mama, Haddir, Zainab sai da suka kwalalo ido suna kallon Umma, banda Zafira wacce ta kaɗo ido alamun daidai kenan. Kowa ya kasa magana illa Umma da ta ci gaba da faɗin, "Dama lokaci kawai nake jira kuma yayi lokacin, saboda haka ya kawo min takardar sakin Halimatu, ba zan bari ta ƙara zama da shi ba, ballantana har cin amanarsa ya kashe ta a lokacin da bai yi ba." Ta faɗa tana kau da kai daga kallon da Abba da Hajiya Mama ke mata. Muryar Zan suka ji wanda ba wanda ya ga shigowarsa falon. Cikin rauni kamar muryar kuka ya ce, "Umma, Umma." Gaba ɗayansu suka juya inda suka ji tashin muryar Zan ɗin. Yanayin da suka gan shi dukkansu sai da ya ba su tausayi, hatta kuwa da Abba da yake fushi da shi. Durƙushe yake kan gwiwoyinsa daga ƙofar falon, domin tun lokacin da Umma ta furta raba shi da First Love ya ji ƙafafunsa sun gaza ɗaukar shi. Gaba ɗaya nan ya zube bisa gwiwoyinsa, idanuwansa sun ƙala sun yi jajir. Cikin wata irin murya mai cike da rauni yake faɗin, "Umma, dan Allah, dan darajar ma'aiki, kar ki yanke min wannan hukuncin. Umma, in kika yanke min wannan hukuncin ban san ina zan sa kaina ba. Wallahi kika ce na rabu da First Love, na tabbata ranar da na sake ta ni ma ranar zaki rasa ni har abada." Ya faɗa yana sakar mata idanuwansa cikin tabbatar da maganarsa cikin wani irin rauni da wani tausayi uwa kan ɗanta. Umma ta ji kuka ya ƙwace mata, amma sai ta kau da kai. Da sauri cikin ɗaga murya ta ce, "Ƙarya kake, ƙarya kake Zainullahi, ba ka son Halima, da kana son ta da baka aikata abin da ka aikata ba. Ka ji na ma rantsuwar ɗan musulmi, wallahi tallahi sai ka sake ta, domin har abada ba za ta ci gaba da zama da kai ba." Ba Zan kaɗai ba, hatta Abba wannan karan sai da ya ƙara sakar ma da Umma ido saboda jin yadda ta ƙarfafa rantsuwarta. Haddir ya zaro ido cikin tashin hankali yana kallon Zain wanda ya yi zaman 'yan bori a ƙasa. Zaina kuwa da ke maƙe kuka ya ƙwace mata.
In za ta fito ta faɗi gaskiya, ko da wannan al'amarin ya faru ƙaunar da take tsakaninta da First Love bata ma girgiza ba, tana jin in ta rabu da shi ba za ta iya ƙara son wani ɗa namiji ba a cikin rayuwarta. Lokacin da Umma ke faɗin ba za ta koma gidansa ba, ta ɗauka daga baya in komai ya lafa za ta sauko, amma yau kam ta ƙara tabbatar ma da kanta cewa da gaske Umma take, za ta raba aurenta da First Love, wanda Allah ne ya ƙulla wannan ƙaunar junan tun tana cikin uwarta Maryama. Cikinta ta saka hannu tana shafawa cikin kuka da hawaye da kuma wani ƙaunar abin da ke cikinta. Ta ƙara tabbatar ma da kanta tana ɗauke da cikin First Love a cikin mahaifarta. Wani soyayya da ƙaunar cikin nata suna ƙara kama ta har yau har gobe. Tana son uban cikinta, shi ma cikin tana son shi, amma ta ya za ta bijire ma umarnin Umma? Matar da ta sadaukar da farin cikin abin da ta haifa saboda nata farin cikin, har abada ba ta jin za ta iya bijire ma maganarta. Ta ji ta gani duk abin da Umma ta yanke a kanta daidai ne, ko da hakan zai zama silar rasa numfashinta. Amma ta yaya za ta ɗauki batun rabuwarta da First Love? Ƙila rabuwar nasu ta yi sanadiyar kai ta lahira. Ba wannan al'amarin da Umma take hango shi a matsala ga rayuwarta ba. Kowa kallon Umma yake cike da mamakinta, barin ma ne da ta buɗe baki kawai tana kallon Umma. Zafira ce kaɗai bata wani damu ba, amma ita kanta rantsuwar Umma ya bata tsoro. Hajiya Mama ce ta ce, "Haba Fatima, wannan uban rantsuwar fa, in rai ya ɓaci hankali ake sakawa ya nemo shi. Dukkanmu nan ahali ɗaya ne, kuma abin da ya faru ba mu isa mu kauda faruwarsa ba. Haka Allah ke lamarinsa, ya fitar da rayayye cikin matacce kuma ya fitar da matacce cikin rayayye. Bai kamata ki ɗaga hankalinki ba. Tsakanin mata da miji sai Allah, ki maida ta ɗakin mijinta sai ki ga sun daidaita, komai ya zo ya wuce ba tare da an samu wata matsala ba." Kowa kalaman Hajiya Mama ya sa ya kore maganar Umma, sai dai Umma kaɗa kai kawai ta yi tana faɗin, "Haka ne Hajiya Mama. Ba na ƙi jin maganar ki bane, na riga na gama yanke wannan hukuncin tun sanda abin ya faru. Kawai ku ce ya sakar min ‘yata, ya je ya zauna da wacce ya zaɓa kawai." Ta faɗa tana dukar da kanta daga kallon da Hajiya Mama da Nene ke binta da shi. Cikin mamakinta Hajiya Mama ta ce, "Ikon Allah, Fatima, an taɓa irin wannan kuwa? Ki dage ki ce za ki raba auren da ba ke kika haɗa ba, Fatima, anya?" Umma ta kaɗa kai tana faɗin, "Na riga na rantse Hajiya Mama, sai ya sake ta." Da sauri Mama ta ce, "Tabɗijan, kya kuwa yi kafara Fatima." Nena ta ce, "Tabbas kuwa," cikin jin haushin Umma. Abba dai na tsaye bai yi magana ba, yau kan tausayin Zain ya shiga ransa, shi ya sa ma tun ɗazu ya kasa cewa komai. Ita kuwa Dina tana cikin ɗakin da aka sauke ta, ta gama duba ko ina har cikin toilet ɗin sai da ta leƙa, ta ga komai tsaf, ita kanta ta san ƙaryarta ta raina gidansu Zain. Kan gadon ta koma ta kwanta tana lumshe ido, lokaci ɗaya tana shafa cikinta cikin so da ƙauna take faɗin, "Na fara kusanci da babanka, lokaci kaɗan ya rage na zama rayuwarsa gaba ɗaya." Take faɗa cikin farin ciki domin kaf rayuwar Dina ya tafi ne kan so da ƙaunar Zain. Mallakarsa kaɗai ne a gabanta. Wayarta ta jawo ta kira Zakiya suka fara magana. Tana gaya mata sun iso tun ɗazu, har su Hajiya Batula sun kama hanyar komawa. Suna cikin maganar ne take ta jin tashin hayaniya daga falon. Ta basar ganin abin na ƙara yawa ne yasa ta ce ma Zakiya za ta kira ta. Ta tashi ta buɗe ƙofar ta fita domin ta ga kuma hayaniyar me ake kuma. Tursai daga ƙofar ɗakin ganin Zan durƙushe a ƙasa ya haɗa kai da gwiwa. Ga su Abba da Umma da su na tsaitsaye kamar wani abu na faruwa. Mamaki ya kama ta, sai dai Zain kawai ta ƙura ma ido cikin tashin hankalin ganin yadda ya koma kamar ba Zain ɗinta ba. Tuni ta ji hankalinta ya tashi, ta fara taku zuwa gare shi. Ta ji muryar Nene tana faɗin, "Abban Saudat, dan Allah ka saka baki mana." Abba yana kallon Zain ya ce, "Me kike so na ce Nene? Ta min daidai ai, maganinsa kenan. Komai ya faru da shi ai shi ya ja ma kansa. Da ya tsaya inda Allah ya ajiye shi da duk haka bata faru da shi ba. Ba ni da ikon cewa wani abu akan wannan hukuncin Fatima a yanzu Nene." Jikin Nene yayi sanyi kawai sai ta juya wajen Umma tana faɗin, "Dan Allah Umman Zarina, ki janye wannan hukuncin ko dan tausayin halin da yaron nan yake ciki." Umma ta kalli Nene ido cikin ido kafin ta ce, "Yauwa, ki gaya ma ɗanki ko ki tursasa mai ya sakar min ‘yata. In har ya bani takardar sakinta, ni kuma na yi mai alƙawarin ranar zan yafe mai." Galala Nena ta yi tana kallon ta. Jin haka yasa Zan ya ɗago kansa ya fara jan ƙafa zuwa gaban Umma, ya riƙe ƙafafunta yana faɗin, "A'a Umma, ba wannan hukuncin ba. Na ji, ki bani wani mai wahala, amma wannan fa daidai yake da barazanar rasa numfashina." Ya faɗa.
Yana sakar mata kuka. Nene da Zainab masu saurin kuka su ma kukan suka saki na tausayin Zain, a yayin da Zaina take laɓe tana nata. Dina ma cak take tsaye tana sauraron kowa da ke falon da kuma kallon Zain da ke wannan kukan. In ta fahimta daidai, kamar maganar saki take jin ana yi. To wa zai saka yake faɗin kamar barazanar rasa numfashinsa ne? First Love, wata zuciyar ta bata amsa. Sai gabanta ya faɗi. Ashe an kashe maciji ne ba a sare kansa ba. Yanzu ita First Love yake faɗin in ya rabu da ita zai iya mutuwa. Daman ta san za a rina. Raba wannan soyayyar ba abu ba ne mai sauƙi. Gyara tsayuwa ta yi tana so ta ga ƙarshen episode ɗin. Janye ƙafarta Umma ta yi da sauri ta kau da kai, ba ta son kallonsa kar ya ƙara karya mata zuciya. Ganin haka yasa ya koma gaban Abba ya kama ƙafarsa yana faɗin, Allah ne gata na Abba, kai ne gata na, dan Allah ka taya ni ba mu Umma haƙuri kada ta raba ni da First Love. Shiru Abba yayi yana kallonsa, ganin yana kuka sai ya karya mai zuciya. Da sauri kawai ya kwashe ƙafarsa ya juya zuwa sashensa yana share ƙwalla. Kowa ya bi shi da kallo cikin alhini. Yana tafiya Hajiya Mama ta duka ta saka duka hannuwanta ta ɗago Zan tana kallon Umma lokaci ɗaya tana faɗin, me yasa kike da kafiya da taurin zuciya ne Fatima? Kalli yadda yaron nan ya koma, baki da tausayi ne? Kar fa ki manta ke kika haifi Zan da cikinki, amma baki taɓa dubansa da kallon uwa da ɗanta ba ko sau ɗaya. Haba dan Allah, ko da Aisha ke miki kara ai ba ta ce kar ki so abin da kika haifa ba ko? Ya kamata ki sassauta ma zuciyarki dan Allah. Umma ta dukar da kai tana faɗin, dan yana ɗana saboda farin cikinsa sai na bari rayuwar marainiyar Allah ta gurɓace? Kun taɓa tunanin wani hali yarinyar nan take ciki game da abin da ya aikata mata? Kun taɓa auna ya girman cin amanar wanda ya fi yarda da shi yake? Tana matsayin matarsa fa, wacce ta ɗauki dukkan wani so da ƙauna da yardarta ta bashi, rana tsaka a ce yana tarayya da wata har da ciki. Ta ya a matsayin ta na ce mai rauni za ta ɗauki wannan? Yarinyar nan kwana take kuka, ba ta cin abinci, ba ta barci saboda shi. Shikenan dan yana namu ba za mu nuna masa kuskurensa ba? Ba zan janye magana ta ba sai na bi mata haƙƙinta. Ya sake ta, ta zama ba ta da nauyin kowa a kanta. Shi kuma ku aura masa dadiran tasa su ci gaba da zama da ita tunda ita ya zaɓa. Umma na gama faɗin haka ta raɓa ta jikin Hajiya za ta wuce, sai suka haɗa ido da Dina da ke tsaye tana mata wani kallo. Sai yanzu ta fahimci komai kenan, Nene ba shaƙiƙiyar uwa take ga Zain ba. Umma ce mahaifiyarsa kuma uwar riƙon Halima, shine yasa za ta kira ta 'yar zaman daduro. Lalle ne ma. Kallon kallo suka ma juna kafin Umma ta kau da kai ta wuce ɗakinta, tana jin wani irin takaici da baƙin ciki in ta ga Dina a gabanta. Kowa a falon sai lokacin ya ga Dina, bayan kuma maganganun Umma sun kashe musu jiki. Zain ma ya ganta, kallon kallo suka yi ma juna cikin wani yanayi na so da ƙauna da kuma muradi mai girma. Shi kuma yana binta da wani kallon tsana wanda yake jin yana fitowa daga ƙarƙashin ransa. Da farko baya jin yana tsanar Dina, amma tabbas ya san ba son ta yake ba. Kuma wata cikakkiyar sha'awa game da ita baya jin ta, sai dai kawai wani abu ne da za mu kira shi ƙaddara. Daga baya ya fara sha'awarta sosai, wanda in bai je gare ta ba yake jin kamar zai mutu, amma tun da lamarin nan ya faru ya ji komai ya fara fita kan shi. Bai sani ba tun maganar da ya faɗa ma Alhaji Tsoho ya fahimci Dina bata bar mai jiki haka kurum ba. Ya dage da addu'a, kuma shi ma ya gaya mai ya daina sakaci da addu'a. Wannan dalilin yasa ya raunana sihirin jikin Zain wanda Alhaji Tsoho ya lalata shi, domin Zain ya zo wajensa yana ba shi ruwan addu'a wanda aka yi a cikin ruwan Zamzam yana sha. A yanzu ma haka maimakon ya ji wani abu daga gare ta, sai kawai ya ji wata sabuwar tsanarta tana huda birnin zuciyarsa, yana tunanin komai ya faru da shi a yau ita ce silan komai. Kowa bin Dina yake da kallo, haka kowa da nashi tunanin a kanta. Ita ma tsaye take tana ƙare musu kallo, ko kunya bata ji ba. Haka ma Zaina da ke laɓe take kallon Dina, sai dai bayanta take gani tunda ta ba mu fuskar ta gaba ne ba baya ba. Haka kurum ta ji cewa ita ce, tunda ita kaɗai ce baƙuwa a wajen, ballantana da ta ga kamar Zain ya mata wani mugun kallon tsana. Duk da kallon tsanar ne, amma hakan bai saka Zaina ta iya fahimtar komai ba. Tana kallon su hawaye na bulbulowa. Ba ta da ƙwarin jiki, sai dai kawai ta ji Umma ta sakar mata rankwashi a tsakar kanta. Kana ta ɗago a firgice ta ga Umma a gabanta tana auna mata da wata uwar harara. Kanta ta dafe ta yi ƙasa da kanta tana haɗiye kukanta. Cikin takaicinta Umma ta ce, uban wa kike leƙe? Kuma kukan me kike? Saboda na ce ya sake ki kike laɓe kina kallon sa kina kuka ko? Da sauri Zaina ta ce, a'a a'a, Allah ni ba shi nake kallo ba. Cikin ɓacin rai Umma ta ce, kin zata ban san halin da kike ciki ba ne? Ina ƙoƙarin ƙwato miki ‘yancinki, kina ƙoƙarin ni kuma ki bani kunya, ko kuma na ce ki nuna min iyakata ko?
Zan cire hannuna akan lamarinki, sai ki je can ki koma mai. Ni kan ba ruwana, tunda har yau har gobe bai bata miki ba, a haka kike kukan sansa da tausayinsa. Umma ta faɗa cikin sababinta. Da sauri Zaina ta ce, Allah Umma, ni ban ce zan baki kunya ba, kuma zan karɓi duka abin da kika yanke da hannuna duka bibiyu. Ke ce uwata har da ubana, Umma, ta ya zan baki kunya? Zaina ta faɗa tana kuka. Umma ta ji daɗi amma bata nuna mata ba. Kawai sai ta shige cikin ɗakin tana faɗin, ki koma ki samu wuri ki zauna. Ki kuma maida wannan hawayen naki don ban ga dalilin fitar su ba. Yanzu zan kawo miki abinci ki ci ki kwanta. Allah sa kuma ki ci gaba da kukan naki. Sumsum Zaina ta wuce ta zauna kan wata kujera ƙwara ɗaya da ke ɗakin Umma, ta maida kanta ƙasa tana haɗiye kukanta. Lokaci ɗaya da share hawayenta, kallonta Umma ta yi kafin ta girgiza kai ta buɗe ƙofar toilet ta shige ta rufo. A can falo kowa ba wanda ya bi da kallo sai kan Dina. Sai Nene wacce ta kalle ta tana ƙwaƙalo murmushi take faɗin, kina buƙatar wani abu ne ‘'yata? Cikin wani irin kallo Dina ta rausayar da kanta kafin ta ce, no. Sai dai ina buƙatar Hollandia mai sanyi domin ba na iya cin komai in ba ita ba. Komai na ci bai zama a cikina sai na amayar da shi. Ta faɗa cikin wani salo, lokaci ɗaya tana shafa cikinta tana kuma kallon Zan tana wani kashe mai ido ɗaya. Kowa kuma ya ganta. Haddir da ke zaune bai ji wani mamaki ba illa wani sakaran kallo da ya bi ta da shi. Zan kuwa takura ya miƙe kamar zai yi magana sai kuma ya fasa. Kawai ya juya da sassarfa ya fice daga gidan. Haddir ya tashi zai bi shi, Hajiya Mama ta ce, kai, ina zaka tafi ka bar ni? Dawo yanzu za mu tafi. Bai yi magana ba ya ce, ki same ni a waje kawai. Ya faɗa lokaci ɗaya yana wucewa da sassarfa. Duk saurinsa bai cin marwa Zan ba. Yana fitowa harabar gidan motarsa na ficewa, sai kawai ya koma jikin motarsa yana latsa wayarsa. Amma a cikin ransa cike da damuwa da kuma tunanin wani zama zai gudana da Dina da su Umma a cikin gidan nan. Nena ce kaɗai ta ce, Allah sarki, bari a samo miki, ai sai a hankali. Ta faɗa lokaci ɗaya tana kallon Zainab kafin ta ce, Zainab, je ki duba cikin firij ɗin kicin, na san ba za a rasa ba. Ba yadda Zainab ta iya, dole ta miƙe zuwa kicin. Kana Dina ta juya tana faɗin, ta kawo min, ina ciki, please ta haɗo min da kwaf. Ta faɗa tana juya mazaunanta zuwa cikin ɗakin har ta shige suna binta da kallo. Sai da ta shige ne Hajiya Mama ta ce, tab ijan, Allah ya shirya. Nena ta ce amin. Zafira kuwa baki ta taɓe tana faɗin, dama duk wanda ya sai rariya ya san za ta zuban mai da ruwa. Daga haka ta miƙe zuwa ɗakin Umma ta samu Zaina inda ta zauna tun ɗazu amma ta daina kukan. Sai na zuci tana ganin Zafira ta sakar mata yaƙe tana faɗin, tafiyarki ina ga sai gobe ko? To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Zaina Zan, mallakar Jamila Umar Janab. Maryam Ahmad Alim Manzo ke cewa ku biyo mu a karatu na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi